الرحمن الرحيم. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya dace da 22 ga watan biyu, miladiya shekara ta 2026. Mun sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka na 23 ne ko? Mun haɗa wannan majalisi domin ci gaba da karatu da muke a wannan sura mai albarka, Suratu Ar-Ra'd. Malam ya karanta aya ta 36. Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani a cikin wannan aya game da Ahlul kitabi, cewa sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suke murna da wannan wahayi da Allah ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Alkur'ani, wasu kuma suna wato sun yi tirjiya, sun musa, alhali Allah ya riga ya ba su labari a cikin littattafansu cewa zai aiko manzo kuma zai ba shi littafi, amma suna inkari wani shashe na abin da wato ya saba wa son zuciyarsu. Suna inkari, suna musa abin da ya saba wa son zuciyarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yafrahuna bima unzila ilayka, su kan suna murna, suna farin ciki da abin da Allah ya sauka a gare ka. Waɗanda aka ba su littafi ana nufin waɗanda suke Ahlul kitabi, masu littafin Attaura da Linjila, waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani shashe daga cikin Yahudawa da Nasara, lokacin da Allah ya koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da shi. Saboda haka suna farin ciki da wahayin da Allah ya yi na Alkur'ani. Yafrahuna bima unzila ilayka, ma'ana suna farin ciki da abin da Allah ya maka wahayi da shi na Alkur'ani, saboda ai littafi ne da yake ɗauke da shari'a. Saboda haka mai imani yana farin ciki idan Allah ya saukar da wahayi na Alkur'ani. Kuma Allah iya be su a wata aya ya ce: allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Waɗanda Allah ya ba su littafi kuma suna da ilimi na littafin nasu daga cikin Yahud da Nasara, waɗanda suke karanta littafin su haƙiƙanin wato tilawa, suna fahimtar sa, su kan suna imani da Alƙur'ani. To saboda haka suna farin ciki da abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani. Sai Allah ya ce: wa minal ahzabi, amma daga cikin wata tawaga, wasu jama'a daga Ahlul kitabi, man yunkiru ba'dahu, akwai waɗanda suke yin inkari, suke musa wani sashi na littafin, wato wanda bai dace da abin da yake na son zuciyarsu ba, sai suke inkari, suke musawa, suke karyatawa. Sai Allah ta'ala ya ce: kul, ka gaya musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna ma umirtu an abudallaha, ni abin da Allah ya umarce ni da yi shine kadai in bauta masa, wala ushirka bihi, kuma kada in hada shi da wani in shirka da shi a cikin wannan bauta. Abin da Allah ya min wahayi da shi kenan, ya saukar mun a cikin wannan littafi. Ai inna ma umirtu fima unzila ilayya, abin da Allah ya min wahayi yake umarta ta a wannan littafin shine cewa in bauta masa shi kadai, an a'budallaha wala ushrika bihi, kuma kada in hada shi da wani a cikin bauta. Kuma ai koma a littafin naku abin da Allah ya ce kenan. Abinda Allah ya wahayi na Alkur'ani shine dai abin da, domin yana gaskata waɗancan littattafan ne na baya, abin da ya shafi tauhidi. Duk manzannin Allah abin da Allah yake aiko su da shi kenan, cewa abota wa Allah shi kadai. Sai dai shari'a ce takan sha bamban, shari'a ce takan sha bamban. Shi yasa ma Allah ta'ala a wani waje ce a gaya musu: qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Kace da su: ya Ahlul kitabi, ya ma abota littafi, ta'alu, ku.
Taho ila kalimatin, zuwa wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wacce za ta daidaita tsakaninmu da ku, wato mu zama ɗaya ƙarƙashinta. Ita ce wannan kalma: Allah na'buda illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah shi kadai, wala nushrika bihi shay'an, kada mu haɗa shi da wani a cikin bauta, wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kaga kenan abin da Allah ya yi umarni a waɗancan littattafai shine dai abin da Alƙur'ani yake kira zuwa gare shi, shine bautar Allah shi kadai ba tare da yin shirka da shi ba. Sai Allah ya ce a gaya musu haka: ilaihi ad'u, zuwa ga wannan nake yin kira, ma'ana zuwa ga wannan tauhidi, bautar Allah shi kadai da tsarkake ibada gare shi. Ilaihi ad'u, zuwa wannan nake kiran mutane, wa ilaihi ma'ab, kuma zuwa ga Allah ne makomata, wato bayan mutuwa kenan, zuwa gare shi zamu koma, kuma shine zai yi mana hisabi. Wanda ya bauta masa shi kadai ya samu rahmar Allah, wanda ya aikata shirka kuma Allah ya sa shi a cikin azabarsa. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana cewa wannan saƙon da Allah ya sauka, Alƙur'ani, shine dai wanda ya aiko manzanni da shi, shine faɗin Allah: wa kadhalika.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah ta'ala ce: wa kadhalika, kamar haka ne, anzalnahu, muka saukar da shi wannan littafin, hukman, wanda yake ɗauke da wato hukunce hukunce ko mai yin hukunci, ai hakiman yahkumu fi kulli shay'in yahtaju ilaihi al-ibad. Ma'ana littafin yana ɗauke da dokoki da hukunce hukunce na duk abin da bayi suke da buƙata na maslaha ta rayuwarsu a wannan duniya. Hukman arabiyyan, ma'ana littafi ne wanda yake ɗauke da hukunce-hukunce, kuma Allah ya saukar da shi da harshen Larabci, ai mutarjaman bilisanil arab, Allah ya saukar da shi da harshen Larabci. Malamai suna cewa wannan ayar, faɗin Allah ta'ala wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyyan, Allah ya saukar da shi ne domin lokacin da su mushrikai suke da'awar cewa suna bin addinin Annabi Ibrahim ne, Yahudawa kuma suke da'awar cewa addinin Annabi Musa suke bi, amma kuma sun ƙyale addini na waɗanda suke da'awar cewa annabawan suke bi, suna bin son zuciyarsu. To shine sai Allah ta'ala yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu ga littafin da Allah ya baka, kuma ba za ka bi son zuciyarsu ba, domin su magana suke ta baki, amma a zahiri ba abin da suke aikata kenan ba. Yanzu Larabawa mushrikai sa iya da'awa ko su ce suna bin hanyar Annabi Ibrahim ne, Annabi Ibrahim wanda yake shine jagora na masu tauhidi baki ɗaya, alhali su kuma suna aikata shirka. Ko kuma Yahudawa za su yi da'awar suna bin addinin Annabi Musa, alhali sun saba wa abin da Annabi Musa ya kira zuwa gare shi na tauhidi da bin Allah, suna sabo. Ko kuma Nasara, kaga kenan faɗa suke da baki, amma hakikanin ayyukansu ya saba wa abin da suke kai. To suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo ya bi irin hanyarsu. Shine Allah ta'ala ya ce: wala inittaba'ta ahwa'ahum, ya kai wannan manzo, in ka bi irin soye-soyen zuciyarsu da suke kiranka zuwa gare shi, ba da ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da izo maka na ilimi, shine wannan wahayi na Alqur'ani, ma laka min Allahi min waliyin wala waq, to baka da wani koma bayan Allah wanda zai jibinci baka kariya ya taimake ka, wala waqin, sannan baka da wanda zai kare ka daga azabarsa. Wato Allah yana gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kada ibiye wa waɗancan masu da'awa ta baki, alhali sun saba wa abin da suke faɗa, domin duk wanda suke danganta kansu zuwa gare su na manzanni ba sa bin hanyar tasu. Mutanen Makka ko kuma Larabawa na wancan lokaci ba sa bin hanyar Annabi Ibrahim, kawai suna faɗa da baki ne, amma ayyukansu ya saba wa abin da Annabi Ibrahim ya kira zuwa gare shi na tauhidi da kuma bin Allah. Haka nan Yahudawa da Nasara. So saboda haka kiran da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya bi irin hanyar su, to ko shakka babu ba hanya ce miƙaƙƙiya ba. Abinda Allah yi wa manzon Allah wahayi na Alƙur'ani na kira zuwa tauhidi ita ce hanya ta daidai. Saboda haka Allah ya ce kada ya bi abin da suke kira na soye-soyen zuciyarsu. In ko ya bi, To babu wanda zai ba shi kariya daga azabar Allah in Allah ya so yi masa azaba. Sai Allah ya ce walaqad arsalna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Yahudawa ko Ahlul kitabi suna aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa ya auri mata da yawa. Suna faɗar haka, suna cewa law kana nabiyyan kama za'ama la shagalahu amrun nubuwati anin nisa'i. Da gaske ne manzo ne kamar yadda yake faɗa, da harkar manzancin aida ta shagaltar da shi gabarin auren mata da yawa. Yaushe yake da lokacin da zai auri mata? Sai suke ƙoƙarin suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai Allah ya bashi kariya. Allah ya ce walaqad arsalna rusulan, haƙiƙa mun aiko da manzanni, min qablika, kafin kai, ma'ana ba kai ka fara zuwa ba cikin wanda muke aikowa zuwa ga mutane su zo su gargaɗe su, su kira su zuwa ga shari'a, ba kai ne na farko ba. Kuma waɗancan manzanni na baya, waja'alna lahum azwajan, su ma mun sanya musu mata, su ma suna da mataye da suka aura, wa dhurriya, kuma suna da 'ya'ya. Allah ya ba su mata da 'ya'ya. Allah ya shar'anta musu ma halaccin aure, kuma suna da 'ya'ya waɗancan manzanni na baya. Idan Yahudawa ko Nasara suna da awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata da yawa, to ai sun manta, su duba mana a cikin littattafansu, za su ga cewa Annabi Dawud alaihi salam an ba da labari yana da mata 100, sadaka kuma yana da guda 300, Annabi Dawud alaihi salam. Sannan ɗansa Annabi Suleiman an ce yana da mata 300, sannan yana da sadaka 700, matan da ke ƙarƙashinsa ke 1000. To manzo Allah ko mata takwas ya aura sallallahu alaihi wasallam. To kaga sun manta ne watakila, ko kuma a'a, kiyayya da kuma hasada ta rufe musu idanu, sun ma manta da abin da yake na annabawansu. Annabi Dawud da Annabi Suleiman manya-manya ne cikin annabawa na Banu Isra'ila. To amma har sun manta cewa waɗannan annabawa suna da mata da yawa, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan me ya auri mata da yawa. To shine Allah ta'ala ya ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai manzanni da Allah ya aiko a baya, Allah ya shar'anta musu ma sun yi aure kuma suna da zuriya, suna da ‘ya'ya wato daga waɗannan mataye nasu. Sai Allah ta'ala ya ce dangane da abin da suke nema na shaida ta annabta cewa ya kawo musu mu'jiza ko wata aya, Allah ya ce wa ma kana li rasulin, aya ta Allah ce, ma'ana Allah ne yake ba da mu'jiza ga manzanninsa, ba su suke yi da kansu ba. Annabi Musa alaihi salam, sandar da in ya ajiye ta take zama wa macijiya, da izinin Allah ne. Sannan in ya sanya hannu a cikin rigarsa ya cire ya haske kamar fitila, da izinin Allah. Haka Annabi Isa alaihi salam ya ma gaya musu duk abin da yake da izinin Allah, Allah ne yake ma'ana zartar da wannan. To saboda haka ba wai manzannin ba ne suke kagar ayar daga kansu, daga wajensu. Manzo ba yi da wannan damar sai in Allah ya ga dama ya ba shi mu'jiza. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah. Shi manzo baya iya zuwa da wata aya da mu'jiza sai da izinin Allah. Allah ne yake ba shi wannan mu'jiza. Ma'ana suna da awar cewa in kai manzo ne, yi mana kaza, kawo mana kaza. Sai Allah ya ce to ai ba shi yake yi ba, Allah ne yake yi da izininsa. In ya ga dama shi ne wanda yake ba manzanninsa aya, ya ba su mu'jiza. Likulli ajalin kitab, kuma kowane al'amari yana da ajali, ma'ana yana da lokaci da Allah ya ƙayyade masa a cikin littafi. Ai likulli shay'in qadahu Allah ta'ala waqtun maktub, kowane abu da Allah yake hukuntawa yana da lokacinsa. Likulli ajalin kitab, kowane al'amari da Allah yake hukuntawa yana da lokacinsa da ya sanya masa, wato ajali, lokaci, maktubun mafrudun, da Allah ya farlanta ya sanya lokacin nan wanda ya dace da al'amarin, yaliqu bi salahi hali ahlihi, wanda ya dace da yadda Allah yake so. Likulli ajalin kitab. Idan Allah ya ga dama a lokacin da iso sai ya ba da aya ga manzo, in ya ga dama kuma sai ya riƙe. Kowane al'amari a wajen Allah yana da lokacinsa da yake ƙayyadewa, yake hukuntawa a cikinsa.
Sai Allah ta'ala ya ce yamhullahu.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u, Allah ta'ala shi yake shafe ya goge abin da ya ga dama, wa yuthbitu, kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama, wa indahu ummul kitab, kuma asalin littafin yana wajensa subhanahu wa ta'ala. Wannan aya malamai suka ce raddi ne ga Yahudawa da suke da'awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kawo abu kuma yana canjawa, ma'ana annasku, cewa za a kawo hukunci sannan kuma Allah ya goge hukuncin da wani hukunci wanda zai kawo daga baya. Shine a ayar da Allah ta'ala cikin suratul Baqara ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Baka sani ba Allah yana da iko akan komai, yana abin da ya so ne subhanahu wata'ala. Ma'ana in ya ɗauke aya ya canja da wata, ko ya ɗauke hukunci ya kawo wani hukuncin, to wannan ma'ana yana da damar ya haka domin shi mai iko ne akan dukkan komai. To shi yasa Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u, Allah ta'ala yana goge abin da ya ga dama, ai min ash-shara'i wal ahkam, na shari'o'i da dokoki yadda iso, wa yuthbitu, kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Kaga malamai suna magana cewa faɗin Allah ta'ala yamhullahu ma yasha'u yana magana ne akan wato dokokin da yake canjawa, shine annasku, a goge wani hukunci a kawo wani. Wasu malamai suka ce a'a, wannan ayar ta game komai da komai, amma ce ba iya wannan ba ne. Imam Shaukani Allah ya masa rahama ya ce zahiru wa zahirun nazmi alqur'ani, abin da zahirin abin da wannan lafazi na alqur'ani yake nunawa shine al'umumu fi kulli shay. Wannan hukunci ya shafi komai da komai. Mimma fil kitabi, na daga abin da yake cikin littafin Allah, ma'ana yana cikin lauhil mahfuz, yana cikin lauh al mahfuz. Fayamhu ma yasha, Allah yana shafe abin da ya ga dama, mahwahu, ya shafe shi, min shakawatin aw sa'ada, na cewa wani an rubuta masa shiga wuta, Allah ya goge ya mai da shi dan aljanna, shine min shakawatin aw sa'ada, aw rizqin, ko kuma arziki, Allah ya bawa mutum arziki yadda iso kuma ya karɓe daga wajen wanda iso, aw umrin, ko kuma rayuwa, tsawon rai, in Allah ya ga dama sai ya kara mutum, in Allah ya ga dama kuma sai ya rage masa, aw khairin aw sharrin, ko abin da zai samu bawa na alkhairi ko na sharri, in Allah ya ga dama abin da ke rubuce sai ya tabbatar shi, in ya ga dama sai ya goge ya canja, wa yubdilu hadha bi hadha, ya canja wancan da wancan, wa yaj'alu hadha makana hadha, ya maida wannan gurbin wannan. Saboda haka shi Allah ya ce, in ji Shaukani ya ce shine la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna, shine yake aikata abin da iso kuma ba a tambayarsa, shi subhanahu wataala shi yake tambayar bayinsa. To saboda haka yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah yana goge abin da ya ga dama daga abin da aka rubuta a lauhil mahfuz, kuma yana tabbatar da abin da ya so. Sai ya ce kullu dhalika bihasabil masalih, duk abin da Allah yake hukuntawa ya danganci maslaha da hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala li kulli zamanin, ga kowane lokaci, kowane zamani da kowane al'amari. Abin da Allah ya so sai ya goge ya canja da wani, in ya so kuma ya tabbatar da shi. Wa indahu ummul kitab, kuma asalin littafi wa huwa al-lawhul mahfuz yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan wannan bai shafi kadai canja hukunce hukunce ba, a'a, hatta al'amuran bayi Allah yana canja abin da ya ga dama ya goge ya musanya da abin da ya so. Allah yana aikata haka. Sai wasu ke tambaya suka ce to ga ai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake tambayarsa game da kaddara, sai ya ce jaffal qalam, alƙalami ya bushe, ma'ana da duk abin da zai kasance an rubuta. Sai malamai suka ce haka ne, abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, jaffal qalam, ai mala'ika ya rubuta, Allah ya masa umarni ya rubuta duk abin da zai kasance na al'amuran bayi. To ya ce wannan ma yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, shi ma yana cikin abin da alƙalamin ya rubuta, cewa Allah zai canja kaza da kaza, dama yana cikin abin da Allah ya rubuta. To saboda haka duk abin da Allah ya canja din, to yana cikin abin da Allah dama ya rubuta tun fil azal cewa zai canja shi, zai canja hukuncinsa subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yamhu Allahu ma yasha'u, ya Allah yana shafi abin da ya ga dama, shi ma yana cikin kaddara din, wa yuthbit, kuma ya tabbatar da abin da ya so subhanahu Wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce na.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin wannan aya, kamar yadda aka ambata a baya, cewa sun nemi a ba su wata mu'jiza ko aya don su gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya gaya musu cewa Allah ta'ala zai iya saukar musu da hukuba akan kafircinsu. Sai suka yi izgili, suka ce in gaske ne su gani, ma'ana su gani uqubar ta zo, suna gaggauta, wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla alhasana, cewa idan gaske ne abin da ake faɗa to ya zo mana azabar su ganta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ji ba daɗi a ransa bisa wannan abin da suke na izgili, cewa in gaske ne azabar da aka faɗa suna so su ganta. To sai Allah ta'ala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi ɗan aike ne, abin da Allah ya faɗa na cewa zai iya saukar musu da azaba irin yadda ya saukarwa al'ummomi na baya abu ne wanda yake tabbatacce. In Allah ya ga dama zai sauka musu da uquba din. To amma wannan azabar da zai saukar ba dole ya zanto a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani ba, zai iya zamowa bayan rayuwarsa. Kuma Allah zai iya aiko da wannan uquba a halin yana raye. Saboda haka shi dai kada ya tashi hankalinsa ya samu damuwa akan abin da suke masa na wato ƙaryatawa da kuma ƙin yin imani. Shine Allah ya ce wa imma nuriyannaka ba'dhal ladzina na'iduhum, ko dai mu nuna maka wani shashi na abin da muka yi musu alkawari, shine na uquba da za mu kama su da ita, aw na tawaffayannaka, ko mu karɓi rayuwarka kafin mu saukan musu da uqubar, ya zamo baka nan ne uqubar za ta sauka. Fa inna ma alaikal balagh, kai dai abin da yake wajibinka shine isar da sako, shine abin da yake kanka, abin da aka dora maka nauyi. Wa alaina alhisab, amma abin da ya shafi yi musu hisabi, saukan musu da uquba ko ƙyale su har su mutu su gamu da Allah a gobe kiyama, wannan a hannun Allah yake subhanahu wataala. Shine yake aikata wannan, ma'ana yake aikata abin da ya so. In ya ga dama ya saukar da uquba gare su, in ya ga dama ya jinkirta ta. Ma'ana jinkirtawa shine a duniya a ƙyale su sai abin da suke so har mutuwa ta zo musu. In suka tafi lahira, anan kwa ga magana ta kare, babu idda za su Musa ko za su yi inkari in sun tafi lahira ko su yi tawaye, tun da an tafi lahira shikenan sun ga hakikar abin da yake ana ba su labari. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya daina tayar da hankalinsa yana damuwa akan cewa suna cewa a kawo musu azabar in gaske ne. Yana nuna kamar yana so din Allah ya sauka musu da hukuba dan su tabbata hakan ne. Sai Allah ya ce a'a, in mun ga dama sai mu saukar da hukubar mu kama su, in mun ga dama sai mu jinkirta har sai sun je lahira su ganta. Kai dai abin da yake kanka shine isar da sako, ma'ana fa inna ma alayka albalagh, kamar yadda Allah ya ce fa dhakkir inna ma anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Ka isar da sako, ka gargade su, kai mai gargade ne, inna ma anta mudhakkir, mai tunatarwa ne, lasta alaihim bimusaitir, baka da iko akan su. In ka isar da saƙonka sai ka ƙyale ragowar, kuma hisabi na Allah ne. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, gare mu za su dawo. Duk tsawon zaman da za su yi a duniya ai ba a dawwama, dole za su mutu kuma za su dawo gare mu mu yi musu hisabi. Shine Allah ta'ala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa hukuncinsu yana hannunsa, za su koma zuwa ga Allah kuma su ga abin da suka aikata. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da misalin irin yadda yake saukan musu da hukuba a duniya. Kamar yadda na faɗa jiya cewa idan Allah ya ce yana saukar da hukuba, ba wai sai an yi ruwan wuta daga sama iya wannan ne hukubar ba. A'a, akwai yadda Allah zai kama bayinsa a duniya a cikin rayuwar tasu. Ga misali Allah ya ba mutanen Makka, shine faɗin Allah awalam yarau, shin ba su gani ba su waɗannan da suke Musa ko kuma suke da'awar cewa in azabar Allah gaske ce ta zo musu, ba su gani ba anna na'til arda nanqusuha, muna zuwa ga ƙasa muna tauye ta, min atrafiha, daga sassanta. Tauye ƙasa, malamai suka ce abin da ake nufi shine mutanen Makka Da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka da mummune yan kaɗan, suna ganin kamar ba a isa a yi musu komai ba. Bayan manzon Allah ya koma Madina, ya yi hijira, aka yi yaƙin Badar, sai gashi an karya wato mutanen Makka da suke da'awar suna ga kamar sun fi ƙarfin kowa. Sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutane yan kaɗan sun yi galaba, Allah ya ba su nasara akan mutanen Makka. Daga nan kuma sai Allah ya dinga ba da nasara ga mummunai, suna wato kama yankuna daga cikin yankunan da Larabawa suke mallaka, ma'ana suna yin jihadi kuma suna Allah yana ba su nasara. Ay na'til arda al-kufra, muna zuwa ga ƙasa ta kafirai, kamar Makkata, kamar Makka, nan kusuha min atrafiha, ma'ana muna tauye ta daga gefenta, ta yadda musulmi suna ƙara samun ƙarfi, suna ƙara kama garuruwa wanda ke kusa da Makka, yana zamowa garuruwa na musulmi. Bil futuhi, wajen buɗi da Allah yake wa mummunai, alal muslimina minha shay'an fa shay'an, sannu sannu. Shi wannan kadai ya isa aya ga mutanen Makka, cewa da suna ganin sun fi kowa ƙarfi, suna ga ba isa ba, sai gashi Allah ya karya su da adadi kankani na mummunai, sun yi nasara a kansu. Sai gashi in mummunai suka fita suna yin nasara, suna cin galaba akan garuruwa, suna zamowa garuruwa na musulmi. Shine Allah ya ce a ankara ahlu makkata nuzula ma wa'adnahum. Yanzu wannan bai isa su san cewa abin da muka yi musu alkawari gaskiya ba ne, cewa inna nahnu nansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mun yi alkawari cewa mu za mu ba da nasara ga manzanninmu. Yanzu wannan bai isa aya gare su ba? Gashi ai ana cinye garuruwa, ana galaba a kansu. Da sun ɗauka sun fi kowa ƙarfi, sai gashi sun zamo ana yin nasara. Duk lokacin da aka yi yaƙi su ne a ƙasa, kuma mummunai su ne a sama, suna ƙara samun galaba, suna ƙara faɗaɗa garuruwa na mummunai. Shin wannan ba aya bace gare su? Bai zamo darasi ba gare su? Walam yarau anna na'khudh ardahum naftahuha, ba su ga cewa ƙasar da suke cewa tasu ce ba, ana yin galaba, ana kamawa, tana zamawa ƙasa ta mummunai. Min nawahiha, daga gyaffanta, lil muslimina shay'an fa shay'an. Ma'ana duk lokacin da aka yi yaƙi, tun da aka yi yaƙin Badar, Allah yake ba da nasara ga mummunai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Ma'ana wannan ya isa ya zamo aya gare su. Da suna ganin su suka fi ƙarfi, sai ga sanan ana cinye su da yaƙi, duk da cewa suna da yawa, suna da ganin cewa suna da makamai, suna da kaza, amma sannu sannu sai gashi ana cinye su da yaƙi, sannu sannu har ya zama a ƙarshe garin Makan kanshi Allah ya alƙawari sai ya ba da shi ga mummunai. Shine faɗin Allah, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah ta'ala shi yake yanke hukunci, shi yake hukunci na abin da ya so, wala la mu'aqqiba li hukmihi, babu wanda yake warware hukuncin Allah, babu wanda yake warware hukuncin Allah. Wa huwa sari'ul hisab, kuma shi mai gaggawa ne wajen hisabi. Me hukuncin da Allah ya hukunta shine wata rana sai an buɗe garin Makka, kuma babu wanda ya isa ya hana wannan hukunci na Allah ne. Allah ya riga ya hukunta wannan, kuma hakan ne ya faru. Tunda aka yi yaƙin Badar ake cin nasara akan ainihin mushrikai, har kuma a ƙarshe Allah ya ba da nasara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya buɗe garin Makka. To kaga wannan ya ishe su aya. Idan har suna cewa suna son aya da za su ga ikon Allah, to ai ga sun gani, ga Allah ya nuna musu ikonsa ta yadda yake ba da nasara ga mummune, kuma ya alƙawari cewa mummune suke da galaba, kuma gata ta tabbata, gata ta tabbata. To kaga wannan hukunci ne na Allah wanda ya zartar da hukuncin, la mu'aqqiba li hukmihi, babu wanda zai warware ko ya mayar da ya juyar da hukuncin da Allah ta'ala ya zartar da shi ya hukunta. Wa huwa sari'ul hisab, kuma shi Allah ta'ala mai gaggawa ne wajen hisabi. Ma'ana hisabin yana zuwa nan kusa, alkiyama din ba wai yadda mutane suke ganin nesa bace, a'a kusa ce. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Saboda haka kamar yanzu ne Allah zai tada hisabi, ma'ana ya tada bayi kuma ya musu hisabi. Fa yujazil muhsin bi ihsanihi, wanda yayi imani yayi aiki na ƙwarai zai ga abin da ya aikata sakamakonsa. Haka nan kuma wal musibi sa'ati, wanda ya munana shi ma zai gani, domin Allah mai gaggawar hisabi ne. Kamar yanzu ne za a tashi alkiyama kuma Allah ya yi hisabi ga bayi, kowa ya ga abin da ya aikata. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake bayani na wa qad makara.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى.
Wa qad makara alladhina min qablihim, kafin waɗannan mushrikai na Makka da suke makirci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke ƙoƙarin ganin sai sun hana shi kira zuwa ga Allah, sai sun ga bayan shi, to ba akan wannan aka fara ba. A baya Allah ya aiko manzanni, kuma mutanensu kafirai sun yi makirci a kansu. Shine wa qad makara alladhina min qablihim. Menene makircin? Shine ƙoƙarin ganin ƙarshen wannan manzanni din, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam, a wannan sarki na zamaninsa Namrud, yayi iya ƙoƙari ya ga bayansa, har yasa aka hura wuta gagaruma, amma Allah ta'ala sai ya tsiratar da manzansa. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Kaga sun yi nufin su ga ƙarshen annabin Allah Annabi Ibrahim, amma su suka yi hasara, ba su yi nasara ba, su suka yi hasara. To haka kuma mutanen annabi abin nan Musa alaihi salam, Fir'auna ba irin yadda bai yi ba ya ga bayan Annabi Musa, Allah bai yadda ba. Haka Yahudawa da mushrikai suka yi ta ƙoƙari su ga cewa sai sun ga bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma Allah bai yadda ba har sai da ya isar da saƙon Allah. Saboda haka Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa kad makara alladhina min qablihim, kafin kai waɗanda suka gabace ka wato sun yi makirci, su kafirai kenan, ga manzanninsu. Falillahi almakru jami'an, amma duk makircin da suka yi Allah ta'ala yana mayan musu da makircin su, domin dabara duk ta Allah ce, duk abin da suke Allah ya gani, kuma Allah ta'ala ba zai ba su nasara ba. Ya alamu ma taksibu kullu nafsin, domin Allah ne ya san abin da dukkanin rai ke tsorutawa, ke aikatawa, ke kullawa. Ma'ana ba abin da ke buya ga Allah na abin da kowa yake kullawa, Allah ya gani, ko alheri ko sharri. Kuma abin da suka yi nufi na cewa za su ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai ƙyale ba, domin ya san abin da suke kullawa na makirci, zai mayar da makircin kansu. Shine faɗin Allah wa sayalamul kuffaru liman uqubad dar. A ƙarshe dai kafiran da suke wannan makircin za su gani a gobe alkiyama, in aka tsaya a filin alkiyama, liman uqubad dar, ga wane ne makoma take kyakkyawa, wane ne zai samu tsira a lahira. Mummunai ne su za su tsira a ainihin a gobe kiyama, su kuma kafirai za su auka ne cikin azabar Allah. Sai Allah ya ce wasa ya'lamul kuffaru liman uqbad dar. Kenan ana gargaɗin su cewa tun yanzu su gyara kafin a tashi alkiyama, domin aka tashi alkiyama makoma kyakkyawa ta mummunai ce. Ai liman al'aqibal mahmuda min alfariqaini, an tashi alkiyama za su gani wane ne zai tsira a wajen Allah gobe kiyama, masu imani ko kuma su masu aikata shirka da kafirci. Ko shakka babu masu imani su ne wanda za su tsira a gobe alkiyama, kafirai da mushrikai kuwa za su auka ne cikin ukuba da azabar Allah. Sannan aya ta ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana yadda kafirai daga cikin Yahudawa da mushrikai suke ƙaryata manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah ta'ala shine mai shaida akan cewa shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci, ya masa wahayin Alkur'ani. Sannan duk wanda yake yana da ilimi cikin waɗancan Ahlul kitabi, ai sun karanta a littafinsu Allah ya yi alkawari zai aiko da manzo, kuma ya faɗi alamomi na wannan manzan, kuma sun tabbatar cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wannan manzan. Har ma Allah ya yi musu wato ya tabbatar da shaida akan hakan, yace ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ma'ana yadda suka gane tunda sun karanta a littafinsu irin yadda mutum zai haifi ɗan ya tashi a gabansa, kaga ba yadda za a wayi gari wata rana ya ce bai gane shi. To haka suka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lalle shine manzon nan da Allah ya alkawari, manzo na gaskiya. Saboda haka sun san shi, suna da ilimi a littafi, su ma shaidu ne akan cewa manzon Allah manzo ne da Allah ya aiko da Alkur'ani, manzo ne wanda Allah yake wato ya masa wahayi da Alkur'ani, ya aiko shi da wannan addinin, manzo ne na gaskiya, sun sani. Me ya hana su imani? Shine hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wato hasada ce bayan gaskiya ta bayyana gare su, sun san annabin gaskiya ne, amma a ƙarshe suka juya baya. Dan me? Saboda hasada. To shine Allah ta'ala ce wa yaqulu alladhina kafaru, kafirai suna cewa lasta mursalan, kai ai ba manzo ba ne daga Allah, lasta mursalan.
Suna ƙaryatawa, suna cewa kai ba manzon Allah ba ne, kai ba manzo ba ne da Allah ya aiko zuwa ga mutane. Suna inkari, suna musu. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafa billahi shahidan, Allah ya isa mai shaida, baini wa bainakum, tsakanina da ku, cewa ni manzo ne da Allah ya aiko zuwa gare ku, kuma Allah shine mai shaida akan haka. Wa man indahu ilmul kitab, haka duk wanda yake da ilimi na littafi, wanda ya iya karanta Attaura ya karanta ya san abin da ke cikinta, da wanda ya karanta Linjila ya san abin da ke cikinta, duk sun san cewa ni manzon Allah ne, saboda ai littattafan sun shaida haka. Saboda haka Allah ya ce ya isa shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga Allah. Haka nan duk masu ilimi da suke da ilimi a littattafan da Allah ya saukar na kafin Alkur'ani na baya, duk sun shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lalle manzo ne daga Allah. Wannan ayar kenan, kamar yadda aka fara da ba da shaida cewa Alkur'ani wahayi ne daga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka Allah ya cika wannan sura mai albarka da cewa manzon Allah manzo ne na gaskiya, kuma Allah shine shaida akan haka, da kuma duk wanda yake da ilimi na littafi shi ma shaida ne, domin Allah ya riga ya bayyana sifofinsa da kuma duk abin da yake ya shafe shi a cikin littattafai, har ma waɗanda suke da ilimi suna iya gane shi kai tsaye, suna gani suna cewa lalle wannan shine manzon da gaske. To amma me ya hana su imani? Shine saboda ba su da rabo, Allah bai rubuta musu rabo ba, suka ki imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Ra'd. Sai kuma sura ta gabanta shine ita ce Suratu Ibrahim alaihi salatu wassalam. A sura ta gabanta, Suratu Ibrahim, sura ce wacce take ta 14 a jerin tartibin surori na mushafi, ita ce sura ta 14, kuma ayoyinta 52 ne a wani ainihin ƙidayar ko a wani lissafin. Kuma Makkiya ce a ra'ayi na jamhurin malamai, cewa sura ce wacce take an saukar da ita a Makka, an saukar da ita a Makka. Sannan kuma wannan sura da aka suna da aka sanya mata Suratu Ibrahim, idan an duba za a ga cewa a cikin wannan sura Allah ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda ya mai da shi abin koyi ga dukkan masu imani, dukkan masu tauhidi. Allah ya ba da labarinsa da irin yadda ya kira zuwa ga tauhidi, kuma ya nemi tsari ga kansa da zuriyarsa daga duk abin da yake na shirka. Shine Imamul Hunafa alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ba da labarin cewa shine Allah ya ce wa binnan idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Wato Ubangiji ya ce da shi aslim, ka miƙa wuya ga Allah, ya ce na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Annabi Ibrahim alaihi salam kuma shine dai wanda Allah ya yi masa shaida da godiya cewa shakiran li an'umihi, mai godiya ne ga ni'imomin da Allah ya yi masa. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, kuma ya shiryar da shi zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe madaidaici. Saboda haka wannan sura mai suna Suratu Ibrahim haka take. Malamai suna cewa Allah ya ambace da wannan suna saboda a cikinta akwai jigo guda biyu a wannan sura. Jigo na farko shine kira zuwa ga tauhidi, kuma Annabi Ibrahim shine jagora wajen kira zuwa ga tauhidi. Jigo na biyu shine kira da Allah ya yi ga bayi su yi godiya ga Allah ɗin a bisa ni'imomi da ya yi musu. Allah ya kira bayi cewa su gode wa ni'imominsa, duk da cewa Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne bayina cikin bayina masu godiya. Allah ya ce a gode masa bisa ni'imominsa, amma kaɗan ne cikin bayi suke da godiyar Allah. To Allah ya yi shaida ga Annabi Ibrahim cewa shi mai godiyar Allah ne, shakiran li an'umi. Kaga Allah ya masa shaida. Kuma dama wannan sura tana kunshe da kira zuwa ga godiya ga ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sura ta Suratu Ibrahim, hadisi bai zo ba da yake bayanin falalarta ita kanta kai tsaye, sai dai akwai hadisai da suka zo da suke bayani game da wasu ayoyi da ke cikin wannan sura ɗin, kamar hadisin Bukhari da Muslim wanda Albara'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce almuslimu idza su'ila fil qabri, musulmi idan aka sanya shi a kabari aka tambaye shi, yashhadu an la ilaha illallah, cikin abin da za a tambaye shi, shin ya shaida babu abin bautawa da dacewa sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, cikin abin da za a tambayi wanda aka sanya a kabari kenan. Sai ya ce eh, ya shaida, saboda shi mai imani ne, zai shaida da haka. Mummuni aka sashi a kabari aka tambaye shi, zai shaida cewa ai eh, Allah shine abin bauta na gaskiya shi kadai, Kuma zai shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne cikin tambayar da za a yi a kabari. Sai manzon Allah ya ce fadhalika qawluhu, wannan shaida akan haka shine faɗin Allah ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zai tabbatar da masu imani da zance wanda yake tabbatacce a duniya, rayuwar duniya da kuma lahira. Shine in an yi wa bawa tambaya zai amsa. Wannan aya ita ce aya ta 27 a cikin wannan sura. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wannan aya tana nufin tambayar da za a yi a kabari, mummuni zai amsa tambayar da za a yi masa, shin ka yi imani da Allah makaɗaici? Ya ce eh, ya yi imani. Me za ka ce game da annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce manzo ne da Allah ya aiko mana. Allah zai tabbatar da harshen mai imani ya amsa tambayar nan a cikin kabari. Akwai kuma hadisin da Imam al-Bazzar ya rawaito daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace qultu ya Rasulullah, nace wa ma'aikin Allah, ya manzon Allah, tubtala hadhihi al-ummatu fi qabriha ko fi quburiha, an ce za a jarrabu wannan al'umma a cikin kaburburanta, fa kaifa bi, to yaya in ni ko aka tambaye ni aka jarrabe ni, wa ana imra'a da'ifa, gani ina mace mai rauni, ni ma za a yi min wannan tambaya a kabari duk da rauni na? Kala, sai ya ce eh, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kowa sai an masa wannan tambayar, amma Allah zai tabbatar da mai imani da magana wacce take tabbatacciya, an tambaye shi ba da amsa a wannan ainihin a rayuwar duniya da kuma cikin kabari, shine wa fil akhirah. To kaga wannan yana tabbatar da cewa a za a yi tambaya. Ayan nan tana bayyana tambaya ta kabari ne wacce take wannan sura mai albarka. Wannan sura ta suratu Ibrahim, kamar yadda na faɗa, tana da makasid, shine akwai darussa ko wato maudu'in da take kunshe da shi wacce take karantarwa. Kamar yadda nake faɗa, yana da kyau idan ka kalli kowace sura a cikin Alkur'ani ka iya ƙoƙarin tantance saƙon da ke cikin sura, abin da ake buƙata. Yana daga cikin babi na tadabburi da Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, dan me ba za su karanta alqur'ani da tadabburi ba? Me ma'anar tadabburi? Shine kana karantawa kowace sura ka san wani sako ke cikinta a dunkule kenan. In an ce ma sura kaza, ka san cewa wannan surar ga irin darussa ko saƙon da ke cikinta wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake isarwa ga bayinsa. To in kai wannan, sannan kuma ka dawo ka bibiyi ayoyin Ƙur'anin kowanne, ka yi ƙoƙarin fahimtar abin da ke ƙunshe a ciki na ma'ana da kuma an aiki ne mai ake so ka aikata. To shi yasa an za ka karanta Alƙur'ani ka yi ƙoƙari kana tadabburi, kana ƙoƙarin fahimtar abin da ke ƙunshe a cikin kowace sura da kuma ayoyin Alƙur'ani. Ita wannan sura, suratu Ibrahim, wato makasid, abin da ke ɗauke a cikinta na darussa, daga ciki kaɗan kenan, akwai bayani na cewa Alƙur'ani littafi ne da Allah ya saukar, littafi ne daga Allah, wahayi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake ɗauke da shiriya ga bayi, wanda yake ɗauke da shiriya ga bayi. Kaga shine farkon ayar, alif lam ra kitabun anzalnahu ilaika. Wannan littafi wahayi ne da muka saukar da shi gare ka, shi Alqur'ani kenan. To menene hikimar saukar da wannan wahayi? Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ka fitar da mutane daga duhuwa, wato ta shirka da kafirci da sabon Allah, ila nur, zuwa ga haske na tauhidi da shiriya da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bi izni rabbihim. Kuma Allah shi ya hore ka da izininsa, shi ya ce ka je ka isan musu da wannan sako. Allah wanda yake al'azizu, mabuwayi, wanda yake mai rinjaye, mabuwayi, alhamid, kuma abin yabo. Kaga jigon farko a cikin wannan sura shine tabbatar da cewa Alkur'ani wahayi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wannan sura tana kunshe da kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga ta Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma nisantar bautar duk wani abin bauta da ake bauta ba Allah ba, a nisance shi. Domin Allah ya faɗa cikin aya ta 9, Allah ya ce a harshen Annabi Musa alaihi salam, yana gaya wa banu Isra'ila, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laghaniyyun hamid. Lokacin da ya kira su zuwa ga tauhidi, Annabi Musa ya kira banu Isra'ila zuwa ga tauhidi, bauta Allah shi kadai, sai ya ce in takfuru, in kuma kuka kafirce, antum, ko banu Isra'ila, wa man fil ardi jami'an, da ma duk wanda ke bayan ƙasa, in duk sun kafirce wa Allah, fa inna Allah laghaniyyun hamid. Ku sani Allah mawadaci ne, baya buƙatar komai a wajen bayansa, hamidun, kuma abin yabo ne. Kaga ya nuna cewa kenan bayi in ma ba su bauta wa Allah shi kaɗai ba suka aikata shirka, to Allah mawadaci ne, baya buƙatar komai a wajensu.
Kuma shi abin yabo ne. In bayi a bayan ƙasa suka yi shirka, to ga mala'ikun Allah wanda Allah kaɗai ya san adadin su, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, suna bautawa Allah. Akwai wanda yake yayi sujjada tun da ya sunkuya bai daga kansa ba a tashi kiyama yana sujjada. Akwai wanda yayi ruku'i, akwai suna bautar Allah. Ga ɗakin da yake sama, mala'iku 70,000 kullum suna shiga su bauta Allah. In sun fita washe gari wasu ne za su shiga, tun da aka halicci ainihin sama suke shiga suna bautawa Allah. To saboda haka dan mutane sun yi wa Allah tawaye, me za su riƙe Allah? Ba za su riƙe Allah da komai ba. Kaga ana kiran mutane zuwa ga cewa lalle su bauta wa Allah shi kadai, kuma sun yi tawaye ma wannan ba zai rage komai ba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah yake ba mu labarin Annabi Ibrahim, yana faɗa cikin aya ta 35, yana roƙon Allah ya nesantar da shi daga bautar duk wani abin bauta in ba shi ba. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah, ka tsare ni, ka bani kariya ni da zuriyata da 'ya'yana kada mu bauta gumaka. Yana neman tsari daga bautar gumaka. Sannan kuma a ƙarshen surar, aya ta ƙarshe, Allah ya ce wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun wal yatadhakkara ulul albab. Ƙarshen ta sai Allah ya rufe kuma da kira zuwa ga me? Cewa bayi su san cewa Allah shine abin bauta na gaskiya shi kadai, kuma ya zanto wa'azi da tunatarwa ga mabota hankula. Shine hikima ta saukar da littafi Alqur'ani, kuma hikima aiko manzo shine dan a kira mutane zuwa ga su san waye abin bautar su, shine Allah makaɗaici wanda babu wani abin bauta in ba shi ba. Kaga wannan sura daga cikin abin take karantawa, Suratu Ibrahim, kira zuwa ga bauta Allah shi kadai da nesantar bauta wani Allah. Sannan kuma a cikin wannan sura akwai wa'azi da kwankwasa ga bayi, wato tsoratarwa. A cikinta akwai ayoyi wadda suke masu ban tsoro ne, kamar faɗin Allah ta'ala wa wailul lil kafirin min azabin shadid. Allah ya ce wailun, azaba ta tabbata ga kafirai, wato wani wail aka ce wani kwari ne a gidan wuta da za a sa kafirai wa kuma su ɗanɗani azaba mai tsanani. Su waye waɗannan da ake gargada da wannan wail? Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, waɗanda suke fifita rayuwar duniya su ƙyale lahira. To in suka kafircewa Allah suka fifita duniya akan lahira, su sani suna da mai azaba mai tsanani a gidan wuta, a wani waje da ake cewa shi wailu, wato gidan azaba a gidan wutan kanta ma waje ne na azaba. Sannan kuma Allah ta'ala yake gargaɗa bayi ya ce la in shakartum wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. A aya ta 6 yana shelanta wa bayi, ubangijin bayi yana faɗa cewa ga ni'imomi na yi muku, kuma ina yi muku ni'imomin ban gushe ba. In kun yi godiya to zan ƙara muku daga ni'imata. Amma wala in kafartum, in kuka butulce kuka yi kafirci, to inna azabi la shadid, ina sanar da ku cewa azabata mai raɗaɗi ce mai tsanani. Sannan kuma ayar da Allah yake cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anidin min wara'ihim jahannam wa yusqa min ma'in sadid. Akwai ayar da Allah yake gargaɗi da azabar da za a yi wa 'yan wuta, wa yake tsoratarwa. Kaga akwai kawari kenan a cikin wannan sura din, wato ayoyin da ke kwankwasa na tsoratarwa da ke wato gargaɗi ga mutane cewa fa duk wanda bai bi Allah ba to azabar Allah tana da tsanani. Sannan daga cikin abin da wannan sura take ɗauke da shi na darussa, akwai bayani na ni'imomin Allah ga bayi. Allah ya faɗi ni'imominsa da ya yi ga bayi wanda ya ce su yi masa godiya a kai, wanda a cikin aya ta 6 ya ce in kun yi godiya zan ƙara muku daga ni'imata. Ya ambaci ni'imomin cikin ayoyi na wannan sura inda Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ne ya halicci sama da ƙasa kuma ya saukan muku da ruwa. Fa akhraja bihi minas thamarati, ya fitar muku da 'ya'yan itatuwa rizqan lakum, arziki a gare ku, 'ya'yan itatuwan da kuke ci kuke jin daɗi kuke rayuwa. Sannan ya hore muku wa sakhkhara lakumul fulka, ma'ana ya hore muku jirgin ruwa za ku ɗora akan teku akan ruwa, litajriya fil bahri bi amri, ta yadda in ka ɗauki ma'ana ɗan dutse kankani ko kwandala ka jefa a ruwa sai ya faɗa ya nitse, amma sai kaga an ɗora jirgi mai nauyi akan ruwa kuma Allah ya tsaye da shi. Wannan yana cikin ni'imomi da Allah ya gabayi. Suna iya tafiya da jiragen ruwa akan ruwa kuma ba tare da ya nitse ba. Shi yasa ya ce bi amrihi. Ka gani ya ce litajriya fil bahri bi amri. Wa ke riƙe da wannan wato manya-manyan jirage da ke tafiya akan ruwa da ƙanana? Allah ne. Shi da umarninsa wannan suke gudana. Sai ya ce wasakhkhara lakumul anhar, kuma Allah ne ya gudana muku da koguna da koramu da kuke amfana da su. Wasakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, ya halitta muku wata da rana Suna kai kawo, wannan itafi wannan izo. Kuma ya yi muku haka ne domin ya ni'imta ku da cewa za ku ga yini wanda za ku rayu a ciki, je sana'a, sannan Allah ya kawo muku dare da za ku kwanta ku huta a ciki. Wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar. Sannan ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum, kuma Allah ya baku daga duk abin da kuke roƙonsa. Wa atakum min kulli ma sa'altum. A ƙarshe ma Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bayan ya ambaci wani shashe na ni'imar sai ce kai, in ma da za ku ce za ku ƙididdige ku lissafe ni'imomin Allah, ai ba za ku iya ba. Ai ni'imar Allah ta fi ƙarfin a ya ƙididdiga ta gare ku bayi, domin ai a cikinta kuke rayuwa, a cikinta kuke kai kawo, a cikinta kuke bacci ku tayi cikin ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala. Me yasa Allah ke gaya mana wannan? Shine ayar da ta gabata, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum. Ina gaya muku ni'imomi na ne, inji Allah, domin ku yi godiya. In kun yi godiya zan ƙara muku, amma wala in kafartu, in kuka ki godiya akan ni'imomin, to fa ku sani azabata tana da tsanani, zan saukar da ita akan ku. Ma'ana ɗauke ni'imarta, kamar yadda na faɗa, babu azabar da tafi wahala, tafi tsanani irin Allah ya maka ni'ima ya ɗauke ni'imarsa. Kana da ido lafiya lau kana gani, shikenan Allah ya ɗauke ganin. Ai kaga ba musiba gwanda wanda ya tashi ma dama baya gani, bai san daɗin ganin ba. Kana ji lafiya lau sai Allah ya ɗauke jin, ya zama baka ji, sai dai ai maka nuni. Wannan wace irin musiba tafi wannan ba? Babu ita. Kana da kafafunka lafiya lau kana takawa, sai Allah ya ɗauke kafafun, ya zama sai dai a keke ko sai dai a jan gindi. Kaga wannan ai wato ashe kafafun nan ba karamin ni'ima ba ce. Kana zuwa inda kake so, za ka yi gudu, za ka yi kaza. Ni'imomin ba su da iyaka. Kana jin ɗanɗano da ƙanshi, in ka je kasa a baki za ka ce wannan akwai gishiri ko a sukari ya ko wane ne, Allah ya riƙe abin, ya zama baka jin ɗanɗano. Shi kanshi wannan ai musiba ce, ni'ima ce Allah ya maka. Kana sansanawa ka ji ƙanshi, ka ji daɗi, ka ji wari, ka kauce masa, ya zama Allah ya ɗauke ƙanshin, baka ji. To ni'imomin ba sa iya ƙididdiguwa. Inda Allah ya ɗauke ni'ima, to ko shakka babu ba ainihin ƙuba da tafi girma irin wannan. To kenan abin da ya wajaba shine aiwa Allah godiya bisa ni'imominsa. In an yi godiya, ya alƙawari kuma zai ƙara wa bayi cikin ni'imarsa. A ƙarshe, a taƙaice kenan, makasid na wannan sura shine kira ga bayi a cewa su yi wa Allah godiya kamar yadda ya gabata a baya. Kuma Allah ya bayyana mana Annabi Ibrahim alaihi salam yana cikin bayinsa masu godiya, shakiran li an'umihi ishtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Sai Allah ya kawo labarin Annabi Ibrahim wanda yake mai godiya ga Allah, domin ya ja hankalin rago bayi cewa su ma su yi wa Allah godiya. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa bani an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, har zuwa ƙarshen inda Allah yake bayani game da godiyar da Annabi Ibrahim yake wa Allah: alhamdulillahi alladhi wahaba li al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Kuma yayi addu'a ya nuna godiya ga Allah bisa ni'imomin Allah. Kaga wannan sura, kamar yadda na faɗa, jigon abin da take kunshe da shi na darasi shine bayani akan tauhidi da kuma kira zuwa ga yawa Allah ta'ala godiya. Gobe insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu yi talkhisi na jumlar abin da surar take ɗauke da shi a taƙaice, sannan kuma sai mu bi ayoyin a gurguje kamar yadda muke yi. Allah ya ba mu tawfiki da dacewa a cikin hakan. Allah ya ba mu ikon fahimta da kuma aiki da abin da muke karantawa. Allah ta'ala ya karɓa ayyukan mu, yafe mana kurakuran mu. A wannan wata mai albarka muna tawassuli, muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna buƙatar wannan addu'a a koda yaushe, saboda zaman ta lafiya shine zaman mu lafiya. Kuma wannan ni'ima da muke ciki na mu zo masallaci mu yi sallah, mu yi karatu, mu yi darasi, duk ni'ima ce ta zaman lafiya. Saboda haka mu riƙa tuna wannan, mu roki Allah, saboda ga fitintunu ta ko'ina sun baibaye ƙasar. Muna buƙatar mu roki Allah ya tabbatar da aminci a ƙasar da zaman lafiya, mu ci gaba da bautar Allah cikin aminci, muna yin darasi, muna gudanar da addininmu da rayuwarmu cikin aminci. Kuma mu yi addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari, saboda daga cikin sababin rashin zaman lafiya akwai rashin shugabanci na gari. Rashin shugabanci na gari, akwai wanda suke zuciyarsu ba mai kyau bace, ba su damu da ƙasar ba, suna ganin suna da su sun samu abin da suke za su rayu a kai, saboda haka ba sa damuwa da ƙasar. To ga in mun samu shugabanni waɗanda za su kasance masu kishi, masu son al'umma ƙasar ta zauna lafiya ta ci gaba, to sai ƙasar sai kaga ta zauna lafiya. Saboda haka mu yawaita addu'a, mu roki Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ta'ala ya sanya albarka a garuruwanmu na musulmi. Allah ta'ala ya ɗauke mana dukkan fitina. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da kuma ainihin zaman lafiya.
Allah ya sanya albarka a cikin kasuwanninmu da sana'o'inmu. Allah ya shirya mana matasanmu. Duk bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Abin da muke gudu da sharri Allah ya tsare mu daga gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.